Dimokuraɗiyya. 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 A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da a shahararriyar tashar nan tamu mai suna Dimokuraɗiyya TV. A cikin shirin nan namu na Idon Matambayi. Idon Matambayi dai har kullum shiri ne wanda yake zuwa muku daga nan Dimokuraɗiyya TV, wanda ku ne kuke aiko mana da wasu daga cikin labaru da suka faru da ku na ban mamaki, ban tausayi, gami da ban al'ajabi ko kuma wasunku, domin a karanto muku domin neman mafita a gare shi. A yau dai ga abin da shirin namu yake tafe da shi. Tare da ni Zainab Idris zan gabatar muku.
Dimokuraɗiyya.
Wannan ya ce, "Salam Dimokuraɗiyya TV, shekara na 25 da auren matata. Na aure ta a bazawara ce. Sakamakon bana haihuwa, hakan ya sa na amince mata da ta taho da 'ya'yan nan nata guda biyu da take da su. Tunda ta taho da 'ya'yan nan nata guda biyu, ni nike ta rainansu, nike wahala da su, cin su, shan su, tufatarwansu, kai har ma da iliminsu. A haka dai ina musu kallon tamfar 'ya'yan da na haifa ne a cikina. Haka nan muka dinga rayuwa da babu ba daɗi, abin da ya gunin ban sha'awa. Yau a samu, gobe a rasa. Lokacin na bar aiki. Har dai na samu cewa waɗannan yara sun gama makarantar sakandare. A haka dai muna ta bubbugawa har suka fara jami'a. Suna cikin jami'an ne kwatsam ɗaya daga cikinsu sai ya samu scholarship ya tafi US yana karatu, ɗaya kuwa ya ci gaba da karatun shi a nan ƙasan. Wanda yake ƙasan waje, abin da ya samu yakan aiko mana da shi muke amfani domin mu kai wannan ɗan uwa nasa makaranta. Ana haka wannan kuma kar ku manta na gaya muku cewa matar da na aura, na aure ta a bazawara ne. Waɗannan 'ya'ya ba 'ya'yana ba ne, amma dai na riƙe su tamfar 'ya'yan da na haifa. Ubansu kuwa tunda suka rabu da mahaifiyarsu bai sake waiwayensu ba kwata-kwata. Kwatsam wata rana 'ya'yan nan dai yanzu abin in gajarce muku wannan labari, waɗannan yara sun riga sun girma. Wannan da yake US ya ma riga har ya samu aiki a can. Shi ko wanda yake nan ya zama pilot, direban jirgi ne. Lokaci ɗaya sai babu ya same ni a nan wannan lokacin. Wannan mahaifiya nasu ta yi min butulci, ta nuna cewa ba za ta iya ci gaba da zama da ni ba. A yanzu 'ya'yanta sun kawo ƙarfi, za su iya riƙe ta har muddin ranta. A don haka suka ware ni ta koma. Kwatsam ana zaune sai ga mahaifinsu ya ji labari ya dawo. Da ya dawo ya same su, sai suka koma suka kama wannan mahaifin nasu, suna cikin rayuwarsu cikin jin daɗi da walwala. Ni kuwa sun bar ni ina cikin wani hali. Yanzu ni ba wannan ne ya dame ni ba, yanayin yadda suka tafi abinsu, suka share ni, suka manta da ni, har in na je wurinsu suka nuna ma tamfar ba mu taɓa wata rayuwa da su ba. A don haka shine nake neman shawaranku a 'yan uwa.
Dimokuraɗiyya.
To jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan al'amari ya kasance da wannan bawan Allah. Ku biyo mu domin jin ra'ayoyin masu bibiyan mu wanda suka aiko mana da shi. Kada fa ku manta kuna tare da tashar Dimokuraɗiyya TV ne. Za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryen mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya TV, Twitter, Instagram, YouTube channel ɗinmu Dimokuraɗiyya TV, sai kuma shafinmu ta yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Ga masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin ko kuma aiko mana da saƙonninsu, za su iya bibiyan mu ta namban waya kamar haka: 09084697492 ta manhajan WhatsApp banda kira. Ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin masu bibiyan mu.
Dimokuraɗiyya.
Nasir Yunusa Ilyasu ya ce, "Bawan Allah, in dai har wannan abin da ka yi musu, ka yi musu domin Allah ne, kar ka damu da butulcin da suka yi maka. Allah kai ma bai manta da kai ba." Buttala Umar ya ce, Arziki, daɗi, gata a duniya ake samun su, kuma a duniya suke ƙarewa. Ka koma ka yi ta addu'a, kai ma Allah Ubangiji zai musanya maka da abin da ya fi zama alkhairi. Almustapha Muhammad ya ce, Allah shi ƙara, da 'ya'yan 'yan uwanka ka ɗauko ka taimaka, da ko ba komai su 'ya'yanka ne, ba za su yi maka butulcin da waɗannan bare suka yi maka ba. Dama an ce tsintacciyar mage ai ba ta mage. To jama'a masu kallon mu, duka-duka a nan shirin namu ya kawo ƙarke. Kada ku manta, za ku iya samun wannan da wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a tashan nan namu na Dimokuraɗiyya TV tafi hanyar Facebook ɗinmu, Twitter, Instagram, YouTube channel ɗinmu Dimokuraɗiyya TV, shafinmu ta yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Sannan kuma ga masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin ko kuma turo mana saƙonninsu, za su iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09084697492, 09084697492, ta manhajan WhatsApp banda kira. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai abokin aikina da ya taya ni har wannan shiri ya zo gare ku, Umar Muhammad, sai ni Zainab Idris muke cewa mu kasance da ku mako mai zuwa idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu.
Dimokuraɗiyya. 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 A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya.